Mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka ji kafin mu leƙa sashen manatalla a wannan safiyar, shirin namu ya karɓi bakuncin shugaban kwamitin nan da gwamnatin jihar Kano ta kafa domin yin bincike da gano gine-ginen da aka yi su ba bisa ka'ida ba a birnin Kano, waɗanda wato yadda ke gudanar da ayyukansa, nasarorin da ya samu zuwa yanzu da kuma ƙalubalen da yake fuskanta. Honorable Baffa Babba Dan Agundi shine yake shugabantar kwamitin, wanda karo guda kamar yadda kuka sani shine MD na hukumar nan da ke kula da ababen hawa a jihar Kano, wato Karota. Honorable Baffa Babba Dan Agundi, shirin Barka da Hantsi na maka barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, Honorable Baffa Babba, tun bayan baka wannan ƙarin nauyi ta fuskar bincike da gano inda ake yin gine-gine ba bisa ka'ida ba a jihar Kano, akwai rahotanni da suke yin bayani jifa-jifa kan ire-iren ayyukan da kuka fara yi, rushe waɗansu wuraren da aka fara ganowa, da kuma ma bayanai na ƙarƙashin ƙasa da suke cewa akwai ƙalubale da kuke iya cin karo da shi. Ta yiwu a gabar aikin a ci karo da aikin wani shafaffe da mai wanda watakil ba lallai ya taɓa ba. To amma dai so muke mu fara buɗewa da waɗannan nasarori ka samu daga lokacin da aka fara aikin nan zuwa yanzu.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a al'ummar jihar Kano, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kamar yanda ka yi bayani, ina shugabantar kwamiti na kula da ginannuka wanda suke aka yi su ba kan ka'ida ba, kuma wannan ya biyo bayan abubuwa da suka taso kusan barkatai a jihar Kano. Gwamnati ta ƙara wa hukumar KNUPDA tallafi zance domin aikin duba gini da ba da izinin sa da ruguje shi duk aiki ne na hukumar KNUPDA. Da gini ba daidai ba da yinsa akan daidai da aikin hukumar KNUPDA ne. To amma kamar yadda ka sani, gwamnati za ta iya yin kwamiti na karta kwana akan al'amura daban-daban daban-daban daban wanda zaka ga ma'aikata kuma amma an wani kwamiti na musamman don ya taya aiki.
An ƙirƙiri wani kwamiti na musamman
To ita hukumar KNUPDA a yau da za ka ɗaukar mata ma'aikata mutum 1,000, ka ce yau ka baiwa hukumar KNUPDA dama ta ɗau ma'aikata 1,000 don duba abubuwan da ake yi na gine-gine ba bisa ka'ida ba a jihar Kano, ba za ta iya cimma burinta na tabbatar da hakan ba kamar a 1/3 ma. Zai yi wahala ta iya cimma nan ka'ida saboda tun farko an bar abubuwa sun lalace da yawa. So idan abubuwa suna ta ginuwa akan ba daidai ba, suna ta ginuwa, suna ta ginuwa tsawon lokuta, kuma duk gwamnatocin nan da ka sani da suka yi suka shuɗe an sami irin waɗannan abubuwa, ba wata gwamnati ce guda ɗaya ba da muke kalubalanta a duka, kuma har gwamnatin tamu da muke ciki ita ma an sami irin wannan akasussukan da yawa a cikin shekara 7 nan tamu. Haka gwamnatin mai girma Rabiu Kwankwaso, gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau, haka gwamnatin su tun daga gwamnatin sojoji fa aka samu wato sakacin waɗannan al'amura. To sun zo sun haɗu sun yawa. Saboda haka yanzu wani gurin ma yanzu idan aka ce maka a rushe shi, bari in baka misali. Akwai aiki da aka yi a ƙofar Dawanau, kuma aikin nan ya bi ta kan hanya, gidaje sun kai 100 wanda suka bi ta kan hanyar aka yi, suka shiga ta filin wani attajiri a jihar Kano, filinsa ne, kuma aka yi gini ta aka ci kusan rabin filin nasa, kuma ya je kotu, kotu ta ce gurinsa ne, kuma kotu ta ce ya kamata a ruguje wannan guri. To idan ka zo ka duba al'amarin, ba hanyar aka rufe ba, akwai hanyar an fitar da ita, amma an gizgaya an bar kan tsarin doron doka na yanda aka yi tasawirar zanen eriyar gurin. In ka zo ka duba Bisa adalci a yanzu wanne ne zai fi sauƙi a yi? A baiwa attajirin nan haƙuri, a sami compensation a biya shi, ko kuma a rushe gidan mutum 100 misali, ciki har da asibiti?
To.
Kaga adalci shine a rushe gida guda 100 a tabbatar da hakkin mutum ɗaya, shine adalci. Amma idan ka kalli maslaha kuma, Maslaha shine a bar wannan gidaje 100 ta asibiti da sauransu da sauransu, a nemi yadda za a biya wannan mutum hakkin shi, domin an shiga hakkinsa.
Maslaha.
Saboda haka misali ɗaya na baka, kuma ginin aka yi da gwamnati tana nan aka yi da komai, aka zo aka yi kan ba daidai ba kuma.
To me wanne mataki ka ɗauka a kansa?
To shine na baka misali da na gani, kuma kotu ta yi hukunci, kuma kotu ta sa hadda mu a cikin wanda ta yi wa umarnin a ruguce.
Umarni. To.
To ni da na gani sai na tafi gurin wannan bawan Allah tare da lauyansa. Lauyan nasa shine wanda yake kare Audu Jabbari yanzu a kotu, sananne ne. Da shi muka tafi muka je gurin mai gurin nan. Na kuma roƙe shi cewa ga abin da aka yi, gashi kuma hakkinka ne, gashi wa kaza wa kaza wa kaza. Muna roƙon alfarmarka dan Allah dan Annabi a samu maslaha kuma cikin mutunci. Wannan attajiri, ai na faɗi sunansa ma tun da aikin alheri yayi, ba laifi ba ne. Wato ya yadda, ya kuma ce ya yadda da maslahar da sauransu da sauransu. Kuma na gaya wa su waɗanda abin ya shafa, wanda Dr. Salihu mai albarka clinic shi yake jagoranta su, su kuma suka ce a da abin da yake maslaha ne sun aminta da shi, duk da an yi appeal akan kes din. Alhaji mai tangaran shi ne wanda aka yi kes din da shi, ga gidansa a Gadon Kaya. To misali ɗaya na baka. To zan iya kallon wannan nasara ce, misali ka samar da maslaha a tsakanin al'umma.
An yadda ɗin an haƙura yanzu kenan an daidaita.
Eh to an yi appeal dai akan kes ɗin. To saboda haka muna bibiyar maganar, ɗan Allah yadda za mu koma gare ta, tunda ba abu ne na rana ɗaya da za a yi shi a wuce ba, ɗaya kenan.
Amma kamar yadda ka faɗa kafin ka wuce, ka yi maganar cewar in har ya yarda da tsarin maslaha, gwamnati dole za ta fito masa da haƙƙinsa ta wata hanyar. Wace dabara za ku iya yi a nan idan misali ya yarda da maslahar a fito masa da haƙƙinsa ta wani ɓangare?
A bayan compensation, ana yin compensation ai.
Sai a shi filin za a yi wa kiyasin kuɗin diyyar da za a biya?
Kiyasi ka biya mutum abin da aka ci masa na hakkinsa, tunda wanda duk yayi gini gwamnati ta bashi izini yayi gini, kaga gwamnati ce ta bashi izini yayi gini. Badin din yayi layin akan gwamnati. Idan kuma gwamnati bata bashi izini ba, shine yayi gini da ka, to badin din ya koma kansa shi wanda ya je ya.
Ya koma kan gwamnati. To duk gine-ginen da suke cikin waɗannan fili, in a binciken ku kun gano kenan cewar gwamnati duk ta bayar da izini ne aka yi ginin, babu wanda ya je ba bisa ka'ida ba.
A da yawa sun yi ba bisa ka'ida ba, mafi yawancin su ma.
To wanda ya ba bisa ka'ida ba ba da yawun gwamnati ba kenan kaga. Shikenan shi ma sai a ce za a biya compensation da sunansa dan a biya mai haƙi na fili.
Eh to abin da da aka ce maka maslaha, ita gwamnati uwa ce ai. Abinda aka ce ma maslaha, to ba a kallon waye mai gaskiya waye mara gaskiya, ba shi ake kallo ba. Eh, da abin da aka ce maslaha to shine. To misali ɗaya baka na irin kurakurai. To in an samu, kaga wannan abu ne wanda aka samu su al'umma suke da matsala har aka zo ta wannan ɓangare. To sannan kalli aikin kuma kamar yadda muka fara. Babban nasara ta farko, in na ma misali da Sabon Gari, wanda aka zo kwata-kwata hanyar ƙasa an daina binta, sai dai mutane sun mai da ita kasuwa gaba ɗaya, duka an gine titi ma,
Ikon Allah.
kuma ba da izinin takardar gwamnati ƙwaya ɗaya ba. A taƙaice ma zuwa muka yi muka tarar an yi hakan ma, gadar abin muka yi a mu a gwamnatin mu gadar wannan abin ta kai.
To gashi.
Saboda haka duk muka ruguje wannan Gine-ginen, muka ruguje kwantenonin, muka ruguje tamfuraren. Yanzu yau ana bin wannan hanyar cikin kwanciyar hankali. Wannan nasara ce ko ba nasara ba ce?
Nasara ce gare ku, amma ga su waɗanda suka yi gine-ginen za su ce ba nasara ba ce ko?
Ok, to idan ka yi zalunci an hana ka zaluncin da kake, ane maka Allah ya isa, ba kai nasara ba? Ai ba wanda ya nasara ma irin kai da ka je kai abin da ake maka Allah ya isa. Ai kai ne ma kai babban nasara.
To amma su, tunda a baya ka kalli waccar maslaha, su ba a kalli maslahar cin abincin da suke yi dan a nema musu wata mafitar ba su ma?
Ai maslaha ga ai duk wanda yake a wannan gurin, ba wanda gwamnati bata bashi guri. Na ɗauko su na kawo su, kasuwa ce gata aka yi ta, aka ba su ita, su koma ba za su koma ba.
To tun farko an yi musu wannan gatan.
Duk su ne tun farko, ba ma a lokacin gwamnatinmu ba. Kamar yadda nace maka, mun zo mun gaji ma wannan abin. Aka yi kasuwannin nan, aka raba wa mutane takardu, aka ba su dan su koma. Yau babu, ba wanda ya koma wannan gurin. Kasuwannin idan ka je sai yan kwale-kwale, yan masu sai da robobi nan da sauransu duk sun cike kasuwar. Su koma su sai da robobi duk inda suka tarki kasuwa. To wannan layin gaba ɗaya sun kashe shi, saboda duk wani mai sai da kaya mai kyau da waye ba zai bi wannan layin ba.
To amma a wannan lokaci da ka bijiro da naka aikin, an ba su wa'adi na kwanakin da za su tattara komatsansu su tashi kafin a je a yi aikin rusa din?
To ka manta mun yi hirar nan da kai ne sau nawa muka yi wannan fa labari ne kawai ka koma da shi baya kai da kanka. Muke da sau nawa kai sun zo gidan rediyon nan sun ce an tashe su ba bisa ka'ida ba, an wane ne, an menene. To in ka ce mun na tashe ka ba bisa ka'ida ba, kai akan ka'ida ka zauna? Ba kan ka'ida ka zauna ba. Saboda haka abin da ake cewa tenant at will, lauyoyi suke faɗa kawai, wato ka zo ka yi kama guri zauna ne. In an tashi tashin ka kawai ca za a yi tashi kawai, ba wani ka'ida ta notice ba. Amma mu duk da ba a haka muke ba, za mu je mu saka removal notice, za mu ba da announcement a gidajen rediyo kamar nan ɗinnan Freedom tana ɗaya daga cikin gidajen rediyon da kullum abin da muke muna ba da sanarwa ta nan da sauransu. An yi clearing wannan guri, ɗauki bakin asibiti. Haka aka zo aka kana ji kana gani za mara lafiya za a ɗauko shi sai a yi awa ɗaya kan a shiga da shi asibiti. Mata su haihu a cikin gosulo nawa aka yi a bakin asibiti. Haka muka zo duk muka rugurguje duk wani abin da yake a kan wannan titi, haka yi clearing, kuma al'umma suka yi godiya suka ji daɗi. Yanzu ga guri nan ya zama clear. Sakamakon wannan cunkoson ma gwamnati ta yi gada, saboda ana ganin kamar ma ya zama ma ba abin da zai biyu ba ne, ta yi gada sama ake wucewa. Bayan nan je ka kasuwar Kwari, kwarin nan haka muka shiga aka yi clearing hanyar nan, duk yan tebura ne suka kafa akan titina, amma da an cire su jikin masallacin Idi, hagu da dama, gabas da yamma, da haka aka yi. Saboda haka kaɗan daga cikin nasarorin abubuwan da zan iya baka misali ga su wanda suka shafi harkar aikin titi.
To da yake ka taɓo batun kasuwar Kantin Kwari, a baya-bayan nan lokacin damuna an samu ambaliya mai ƙarfi, kuma zargi ya ƙarfafa cewar akwai gine-gine da aka je aka yi ba bisa ka'ida ba, waɗansu duk sun toshe hanyoyin ruwa da sauran abubuwa masu kama da wannan. Mai girma gwamna a lokacin an ji shi ya je har ma ya yi Allah ya isa an ce. Kuma gine-ginen an ce nuna masa waɗanda ba su ne suka janyo matsalar ba aka yi. Daga baya kuma gashi kwamitin ka yana ci gaba da yin aiki bai daina ba. Kai a naka kwamitin an ji an nuna ma zahirin matsalolin gine-ginen da suke kasuwar Kantin Kwari na zahiri, ka je ka bi ta kansu, ko har yanzu kai ma kana cikin tawagar gwamna ba a nuna muku na zahirin ba?
To wanda ya ce ma ba nuna gwamna abu na zahiri ba, mutumin da ya gani da idansa har ya Allah isa, a ce ba a nuna masa abin da yake na zahiri ba, kai ma ka san labari ne.
Ma'ana wai ga inda ainihin matsala take, amma sai aka kai shi wajen wani ginin da ba aka ce su ne na matsala.
Ya za a ce ma ga inda matsala take da ya wuce inda aka zo aka gina? Mutum ne saboda tsagwaron zalunci ya toshe hanyar ruwa. Misali, ruwan nan in ya taho yana bin hanya uku ya wuce, aka toshe hanya biyu, aka bar hanya ɗaya. Ta hanya ɗayan nan ta ishe shi ya wuce? Ba ta ishe shi ya wuce ba. Kamar kai ne yanzu a ce kana numfashi da baki da ƙofar hancinka guda biyu, sai aka toshe hancin, aka ce kawai ta iya baki kake, ka gwada ma yanzu da kanka ka ji. Iskar ba za ta tafi daidai ba, abubuwan naka ba za su yi daidai ba.
Ba yanda za a ce wai kuma
Shi da aka rushe, ai wai su a nasu tunanin 'yan kasuwar na zahiri sun ce ba nan ne kaɗai fa tushen matsalar ba, sauran da an bibiya ko dai kawai an bar magana.
Ai ba wanda zai ce maka ba wai nan ne. To duk inda muka bi shine matsalar, kuma ana ci gaba da aikin. Akwai kuma aiki na ƙarshe wanda za a fitar da hanyar da ta toshe ta babban kwalabatin da aka toshe, shi ma guda ɗaya baya fita. Shine kawai ina jin abin da ya rage ma a yi yanzu.
Amma gine-gine da suke cikin kasuwar, duk wanda yake ba na ka'ida ba an cire.
Amma gine-gine wanda hanya ce ɗoɗar za ta taho tun daga Al'amir, hanya ce za ta wuto har sai ta fito Fage, amma mutane sun je sun rufe.
Kuma duk waɗannan da an rushe.
Duk kuma an ruguje. Kuma da me ake cewa? Ai gwamna ne ya bayar, a'a ai MD KNUPDA ne ya bayar, a'a ai wane ne. Yau tunda aka ruguje ba wanda ya sake magana gwamna ne ya bayar. Tunda gwamna ya ce Allah tsine wanda ya wannan abun, ba wanda ya sake magana. In MD KNUPDA ne ya bayar, yau har yau ba wanda kaji ya ce MD KNUPDA biya mu kuɗin mu da muka baka kai ka ba mu wannan gurin. Babu ɗaya. Mutane ne kan zalunci suke zuwa suke yin abin da yake ba daidai ba, kuma ba yadda za ka yi, ita gwamnati haka ta gada.
Ma'ana wai na fahimce ka, ita KNUPDA din ba ta da laifi na ba amincewa a je a yi ginin tun farko a binciken ku?
Duk gwamnati da take kan mulki. Babu laifin KNUPDA ƙwaya ɗaya ne, wanda shi kuma na gaya maka idan ita kuma za ka yi mata adalci, wallahi a abin da ni na gani da ido na ba ma za ta sani ba. Shi yasa na ce ma in ta ɗau mutum 1000 aiki KNUPDA, ba za ta iya aikin ta 1/3 ba. A yau ta ɗauki mutum 1000 aiki a bata dama, Saboda gurin wato loko ne, surƙuƙin gurin da muka shiga, kai ba za ka hankali ba zai taɓa kawo maka mutum ne da gidansa, an ba shi izini zai yi gini zai yi komai, gashi nan yana gini ta nan ta gaba inda yake titi mai kyau zaka buka gani, amma can baya da iboda da kwata ya ƙara da kansa.
Ba za su wadatar ba.
A nan a gaba dan KNUPDA idan ya zo ai zai ga tambarin su na KNUPDA ya ba da izinin yin gini ko, amma ta baya ya tsallake ka'ida ya je ya ƙara gininsa, ya rufe kwata ya yi ginin saboda zalunci. Domin ba zalunci ba menene wannan? Me kake nema Allah maka sutura da kana da shago sama da 100 a iya gidan kawai.
To akwai zargin da ake na cewar wasu gine-ginen da yawa fa sun ratsa da kusoshin gwamnati ne, cewar su ne da hannu a cikinsu. Waɗansu kuma ana zargin cewar ana ma iya ɗan yin alfarma a kau da kai da sauran abubuwa na maslaha kamar yadda ka faɗa.
To idan da hannun jami'in gwamnati an ruguje, a kaga shikenan ko?
To wanda ake kau da kai.
Idan wanda aka kau da kai ka gaya min guda ɗaya wanda aka ce kau da kai aka yi. Ni dai ban san shi ba.
To a aikin ka tun da ka fara baka samu matsala ta wani da izo daga gwamnati ce shi yana da uwa a gindin murhu bai kamata a taba shi ba kuma ya zama kayi masa alfarma?
To uwar da take gindin murhu ni ba ta uwar ba ce? Ai ne inda abin yake da daɗi. In ka ce uwarka tana gindin murhu ma ita ce ta uwar. Saboda haka idan ka ce baba gashi wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza a Karota, idan an tambaye ni sai in ce baba ai wa kaza wa kaza wa kaza a wannan mutumin da ya ce kaza. Saboda haka ba wani wanda duk ƙarya ake yi. Kullum abin da ake ƙaryar kenan, a ce gwaggwace ta ce, a ce baba ne ya ce. Sai an zo an yi abu sai ka ji ƙos, mutum ya yi ƙos ya shiru. Yanzu nan ba sati ɗaya, nan ba sati ɗaya, Kwandila Housing Estate haka kawai wani ya je ya gine hanya ce. Yan kwandilan nan yara suka tayi za su yi zanga-zanga, da yake akwai mutane masu mutunci a Kwandila, suka kirawo su, 'ya'yansu ne suka hana, suka ce kar su yi. Suka rubuta takardu ciki har da gurina da suka rubuto. Suka zo suka same ni, muka tafi muka je muka gani hanya an gine ta. A take na ruguje, na saba da izinin a ruguje wannan hanyar. Na ce to wanda ya bada izinin muna sauraron sa ya zo. Har yau ba wanda ya zo min, har yau ba wanda ya ce ufan, inda zaka san ƙarya ake yi. Amma wani sai ya ce ma aini gwaggwace ta bani ma, kaji wai gwaggwace ta bashi dan rashin kunya.
Ka haɗu da irin su kenan.
Yau ga sunan mutum nawa ne za su je suna ƙarya suna burga. A aini ai gwamna ne ya bani. Ni gwamna ne da hannunsa ya bani gurin nan. In ka ji wani yana gaya ma abu, wallahi tallahi idan ka je ka bincika magana sai ka ji kamar ka zarge shi da mari. Saboda ɗauka za ka yi da shi da gwamna suka yi abun mata ne.
Saboda haka daga lokacin da ka fara aikin ka har zuwa yanzu, ba sani ba sabo.
Saboda haka tunda na fara aiki na Ba wanda ya taɓa leƙo min ya ce wai ga kaza ba kaza ba, ga kaza ba kaza ba.
Duk wanda ake biyo ta kansa.
Duk wanda ake ya biyo ta kansa ban san wanda ba a nike shi ba, ba guda ɗaya ni dai Abin da ya sha, in kuma akwai abu guda ɗaya da aka nuna wanda ba a yi shi ba, ko kuma aka zo za a yi shi aka yi wani alfarma, to ƙarya yake. Ko kwanan nan na ba da sanarwa, na ji wasu suna ba da counter sanarwa. To ba hana su su yi abin da suke yi ba. A Rimin Zakara, ina sake jaddadawa yanzu, filaye na Bayero University, mun yi meeting da 'yan kwamiti na al'ummar wannan gari Rimin Zakara, kuma kamar yadda na faɗa a sanarwata, sun ba mu haɗin kai, sun kuma mutunta mu, sun kuma saurare mu, kuma mun je mun ga duk inda matsala take, da gurin da aka biya mutane haƙƙi, da gurin da ake claiming ba a biya mutane haƙƙi ba. To kowa ya yadda inda ba a biya mutane haƙƙinsu ba, a biya su haƙƙinsu, inda kuma aka biya mutane haƙƙinsu, a bawa Bayero University haƙƙinta. Amma wasu dillalai sun je sun ci gaba da sai da guraren nan ana yin gini. To ina sake jaddadawa, wanda suke yin wannan za su gani, kuma wanda suke cewa a'a ba haka ba, to su jira su gani.
Aikin zai
Amma kwamitin nan zai dawo da aikinsa da aka kafa, wanda za a haɗu da mutanen gari. Ina daɗa fayyacewa cewa al'ummar wannan gari ba mu da wata matsala da su, da su da shugabanninsu, daga tansu da masu unguwanninsu, ba mu da wata matsala da su. Babu wanda bai ba mu haɗin kai ba, da lauyoyinsu ma waɗanda muka yi aiki tare da su. So wasu da suke ballakewa wanda ba sa ciki, irin dillalan da suke sai da gurin, wanda ina sake sanarwa, duk mutumin da yake siyan guri a filin Zakara, wallahi banza yake siya.
Takardar tsire ce.
Eh, wallahi gara takardar tsire, idan ka jura mata wuta nan da nan za ta baka wuta, ta kunna maka wutar da kake so. Ko inda akwai abin da ya fi takardar tsire, to sunan gurin da wanda yake siya ba kan ka'ida ba, ba gurin da ba ka da takardar siyarwa ka siyar. To wanda al'umma da basu sani ba suke siya dan kadara ko a siyo marayu ko wani abu, ku kauce daga siyan wani abu a Rimin Zakara.
Wai wani abu kafin a gurguje, kafin mu leƙa sashen mana talla. Duk waɗanda aiki yake biyowa ta kansu, ƙarshe a zo a rushe gurin. Iya hukuncin kawai da ake iya yi masu kenan, ba za kuma a ɗau mutum a je a hukunta shi saboda ya yi gini ba bisa ka'ida ba ko ya cutar da al'umma ta wannan fuska?
To ban sani ba, watakila ka tambayi MD na KNUPDA, saboda wannan hurumin su ne. Ni abin da aka ce min kawai, wanda aka yi ba bisa ka'ida ba, kawai ruguje.
Kawai ka rushe.
Eh.
Baba mai rusau kenan.
A kai baba, kai ne baba mai.
To ma sauraro, in kuna tambaya kuna iya rubuta gun SMS ta lambar waya 09024414961, 09024414961. Kuna ma iya yin tsokacin ku a shafin mu na Freedom Radio Nigeria da ke Facebook. To mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Wanda kamar yadda kuka ji a wannan safiya, shirin ya karɓi bakuncin Honorable Baffa Babba Dan Agundi, MD na hukumar Karota, karo guda shugaban kwamitin karta kwana da gwamnatin jihar Kano ta kafa domin gano gine-ginen da aka yi su ba bisa ka'ida ba a ƙwaryar birnin Kano. Honorable Baffa Babba Dan Agundi, kafin tafiyar mu hutar lokaci, daki daki kayi mana bayani na irin nasarorin da ka samu daga lokacin da aka baka wannan aiki zuwa yanzu. Ta ɓangaren abin da ya shafi ƙalubale fa, akwai wani ƙalubale mafi girma da ka haɗu da shi zuwa yanzu a cikin aikin da watakila ya ɗan girgiza ka?
Wallahi babu ko ɗaya. Ko ɗaya wani abu da zan ce ni na yi karo da shi, saboda me ya ƙalubale ne ɗayan biyu. Ko dai a ce ka ɗauko aiki za ka yi a hana ka yi, ko a gwamnatance, ko wani wanda ya isa ya fi ƙarfinka ya dole ka haƙura ka bari, ko kuma ka yi aikin bisa kuskure ya zama ka zalunci wani talaka wanda ba shi da haƙƙi. Ai ina ganin ni ban ga wani ƙalubale da ya ci wannan ba. To ni ban taɓa haɗuwa da wannan.
Duk waɗannan da ka lissafa, ɗaya daga
Ban haɗu da wani wanda ya zama ya yi tunga an zo aiki kansa ta gagara ba. Ban haɗu da aiki na fara yi gwamnati ta ce kan na yi ba. Ban je na samu wani wanda yake talaka ne ko ba talaka ba, ko wanda an yi aiki an zalunce shi, karar ta fito cewa akan kuskure aka yi masa aka zalunce shi. Allah bai sa na gamu da wannan ba. Wannan kuma ni a gani na shine kalubalen da za a ce. To idan da wani ƙalubale ƙwaya ɗaya da zan iya kallon sa wanda yake shi kuma abu ne wanda sai ka bi shi ka warware, kamar wannan labarin da na baka na Rimin Zakara. Kalubale ne ba ƙalubale ba. Kalubale saboda abu ne wanda ya ɗauki tsawon lokaci, Wanda yake buƙatar kuma wani tsawon lokacin na warware al'amuran matsalolin. Wani yana cewa ka biya shi hakkin sa, wani yana cewa baka biya shi ba. Ga kuma makaranta tana so ta gudanar da ayyukanta a gurare, ta killace gurinta. To wannan tsaiko na abin wanda dole sai ka ba a hankali an yi shi har an warware. Inda wani tsaiko ne, wannan shine kawai wani abu da ya taba tsaya min a rai, ban iya cin masa yadda ya kamata ba within the shortest possible time, dan wajen dan kankanin lokaci kamar yadda muke, saboda ya shigo da haƙoƙin wasu wanda talakawa ne, ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, suna da buƙatar haƙƙinsu. To kawai wannan shine. Amma banda wannan, ni ban taɓa cin karo da wani abu wanda ya gagari kwandila ba.
To akwai sakonni da yawa da masu sauraro suka wallafa, musamman musamman a shafinmu na Facebook. Da gaskensu akwai Safiyanu MB da ya ce, ina yi wa babban bako barka da zuwa. Ni tsokaci na, ina ganin yanka filaye ko fulotai na awon igiya yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo wannan matsalar ta samun gine-gine din ba bisa ka'ida ba. Sannan na biyu, gine-ginen da aka yi cikin kasuwannin Kantin Kwari da Kofar Wambai, gaskiya shi ma ya ba da gudunmawar wato wajen samun wannan matsalar ta ambaliya. Mai MD Karota zai iya cewa?
Wannan bayaninsa da ya faɗa haka yake, gaskiya ne.
To sai sako na biyu daga Ismail Tasi'u Kofar Waika da ya ce, ina wa MD Karota barka da shigowa wannan shiri. Kamar yadda na ji ka yi magana akan wani fili da aka yi maslaha na wani attajiri a Kano. To mu muna da rahoto na wani fili na wani attajiri shi ma a bayan Daula, wanda aka ce wasu sun je sun fara yin gini a ciki, suna cewa wai asali ba na kowa bane, na gwamnati ne. To MD Karota, za ka iya yin aiki a ƙarƙashin kwamitin ka domin zuwa a je a rushe wannan gini inda aka bincika aka gano cewar na lallai na wannan attajiri ne, ba na waɗanda suka zo suke cewa gwamnati ce ta basu ba? Dan binciken mu ya gano a cikin sati ɗaya aka je aka buga letter of grant, aka mallaka musu wannan guri da sunan cewar ba na kowa bane. Me MD Karota zai iya faɗa akai?
To ai kaji abin da kake cewa aka mallaka. Na farko dai, duk abin da aka rubuto mana aka ce ga wani abu wanda ya shiga hakkin wani, musamman titina, hanya wanda ake gine-gine kan hanyuka, su muka fi yi ɗaya kenan. Na biyu, idan akwai wannan, kaga akwai contention kenan, wani yana cewa gurinsa ne, wani yana cewa ba gurinsa ba ne. To ko a yanzu yanzu ne misali hukuma ta ga dama ta ce ta baka abu, ai tana da iko ta baka.
Ko da na wani ne?
A'a, ya za ta baka abun wani?
Yawwa.
Ai ba ta da ikon
Shi ai cewa yake su wai masu aikin sun ce gwamnati ce ta ba su saboda gurin ba na kowa bane, na gwamnati.
To ai yanzu to kaga wannan abu ne wanda ko dai gwamnatin ta warware da ita da mai shi wanda yake cewa nasa ne. In ya ce nasa ne, wani kuma ya ce nasa ne, to sai su je gurin gwamnati, sai gwamnati ta gane na waye. Ita gwamnati ta ce nata ne, ta ɗauka ta bai wani. Idan wannan mutumin ya tabbatar da a'a, nasa ne, gwamnati ta bayar akan kuskure, dama ana yin abu guda biyu: wanda aka fara bawa, to shi ake tabbatarwa da abinsa. Saboda haka wanda aka baiwa na biyu, shi kenan, sai gwamnati ta nemi wani guri sai ta bashi daban. Amma idan guri ne wanda kake cewa naka ne, sai kuma ya tabbata ba naka bane, a guri ne na gwamnati, sai gwamnati ta baiwa wani, to takarda dai ita take warware al'amari.
To ai shine wai ce a ƙarshe akwai wani abu da kwamitin ka zai iya yi akan wannan? Shine ƙarshen rufe sakonsa dama, ya ce akwai abin da MD Karota kwamitin ka zaka iya yi akan wannan?
Kwamiti na zai iya yin wani abu ne akan gini da aka yi ba bisa ka'ida ba. Kaji shi wanda yake bayani fa yace wai a cikin sati ɗaya an ba wa wani, gwamnati ta bai wani. To kana tabbatar da wanda yake da iko ibada a biya bayar. To idan an bayar kuma shikenan yan ce an yi ba daidai ba. In har akwai wani wanda yake claim da cewa shi ma wannan abu nasa ne, to sai gwamnati ta warware, ko kotu, wannan mutum zai iya kai kara kotu ya ce a guri na ne gwamnati ta bayar. Kuma gwamnati ba ta da iko, bari in gaya maka kuma wani abu da mutane ba sani ba, gwamnati ba ta da iko idan gurinka ne ta ƙwace daga guri na ta baka. Sai dai gwamnati tana da iko ta ƙwace abu daga gurinka ta yi abin da yake aiki na al'umma, amma kai ma sai an biya ka abin da ake ce compensation.
Wani abu na al'umma. Haka. Na'am.
So saboda haka wannan abin bai shafi Abubuwan da muke yi ko kwamiti na yake yi ba, abu ne da ya shafi ma'aikatar ƙasa.
Kwamitin ka yake yi. Amma inda za su rubuto ma ƙorafi, za ka iya shige masa gaba a bincika a tabbatar da adalci?
A ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Na'am. To akwai Ibrahim Malai Dala, Ibrahim Sale Abdullahi, ya ce ina muku fatan alkhairi, anya kuwa MD ya fahimci tambayar da ɗan uwa ne yake masa ta cewa inda aka nuna wa gwamna ba inda aka samu matsalar bace kuwa? Mu muna cikin kasuwar Kantin Kwari, kuma inda aka samu ambaliyar ruwa ma ana inda ruwa ya yi wa 'yan uwa barna, kwata-kwata ba wajen da gwamna ya je ba ne. Wannan gini da aka yi a layin ta Ambu shine musabbabin wannan matsalar ta ambaliya. Don haka ina fata Honorable Baffa Babba zai sake bincikawa don gano tabbacin gaskiyar wannan matsala.
To ni dai na san mun yi zagaye, kuma zagaye nan da muka yi da shugabannin kasuwa muka yi. To idan wani yanzu yana cewa shi a kasuwa yake ba da labari, ni zan iya cewa ban yadda ba. In dai shugabannin nan kuma abin da na gani, akalla akwai Alhaji Ibrahim BBY, wanda shine shugaban kwamitin dattawa gaba ɗaya na kasuwan nan. Kuma na bi shi sau da kafa, mun zagaya kusan ko ina, su da kansu suka nuna mana nan gurin hanya ce, nan gurin hanyar ruwa ce, nan gurin kaza, kuma duk muka rushe guraren nan, kuma da kansu suka zo da
An nuna muku har da shi wannan ginin da aka yi a layin ta Ambu kamar shi da mai sako shi?
na ce ma duk kasuwan nan babu gurin da ba mu zagaya ba. So da haka idan wani yana faɗa maka cewar akwai gini da aka yi da izini, akwai gini da aka yi babu izini. So da haka ginin da
Ko da izini in dai ba akan ka'ida yake ba, ai ka ce za ku rushe shi ku.
shi nake faɗa maka, abin da nake kai ka kenan, akwai ginin da aka ba da izini a gina shi. Ba za a ba da izini a gina abin da yake ba a kan daidai ba ko zai cutar da jama'a.
Amma kuma rahotanni sun bayyana cewar KNUPDA ta ba da izini an yi gine-ginen da daga baya aka gano cewar akan kuskure din aka yi su. Duk ba ku gano haka ba?
To kamar na ina?
Yanzu kamar waɗanda duk suka yi a cikin kasuwar Kantin Kwari gaba ɗayansu babu wanda ya samu izinin yin ginin daga KNUPDA.
Ba duka wanda muka ruguje, a ba wanda ya samu wannan izinin.
Duk ba su da izinin yin ginin daga KNUPDA.
Babu guda ɗaya. Ai idan gwamnati ta baka izini ka yi gini, aka je aka yi ginin, kuma aka zo aka ruguje maka, to sai an biya ka. Gwamnati dole za ta biya ka. Ita ce kuskure kenan. Shi yasa na ce maka har ba wanda ya zo da takardar tsire wanda ya ce ni gini na da aka ruguje ba bisa ka'ida aka an bani.
An bani, KNUPDA ta bani izini gashi a rubuce.
KNUPDA ta bani izini a rubuce, kuma aka zo aka ruguje min aka zalunce ni, ba mutum ɗaya.
Idan ɗayan zai zo za ka bi masa haƙƙinsa.
To tun yaushe muke announcement ɗin ɗayan ya zo ga ka kai ta faɗa kullum ka kawo mutum ɗaya da aka bashi izinin ginin an bashi aka ruguje masa. Ba zai yiwu ba, dole yana da hakki, wanda ma aka ruguje dole zai tawo.
To Nura, akwai sakonnin SMS ta nan ɓangaren?
Eh, akwai wani sako da ya yi magana cewar a mai girma MD, mutanen da suke cin abinci a unguwarmu da ke jikin makabartar Tudun Murtala an tashe su.
To.
Me za ka ce? Daga Ibrahim Dangote Academy Tudun Murtala Kuwait.
Wa ya tashe su?
To, haka da ya ce an tashe su.
To shine dai.
To ai ka gani ba ni da labari, ban sanya abin yake ba.
Sannan kuma akan ka'ida suke zaune?
To shine sai wata kafin mu gama hira sai ya maka bayani dalla dalla. Suna cin abinci akan hanya ko kuwa suna cin abinci a cikin shagunansu aka rushe shagunansu kuma ba a biya su hakkinsu ba kuma ba a yi komai ba.
Haka. To sako na gaban Nura.
To, wannan yi magana cewar ni ba barka da zuwa. Me MD zai ce game da ginin da aka yi a gefen titi aka yi cutar da mutanen hauran Balangu yake so ya ce ko Balagu saboda kukan da ake kaiwa gurinku wai yayi yawa. Kuma na tabbatar da za ka yi wani abu a koda yaushe in ka je unguwar.
A ina ne gurin?
Wai hauran Balagu ne yake so ya ce, na ga dai rubutun nashi ne dai bai fito yadda ya kamata ba.
To kaga ba mu gane me yake faɗa ba. Abin da dai zan ce a taƙaice, in dai da akwai gurin da aka yi gini wanda an yana cutar da al'umma, to ko shakka babu idan an rubuta mana za mu duba, kuma an yi shi ba bisa ƙa'ida ba za mu ɗau mataki. So da haka shi wanda ya rubutun in Allah ya sa ya ji, kuma a dinga yin abu a cikin tsari na al'ummar unguwa da shugabannin unguwa kamar masu unguwanni a saka su a rubuta. Haka ina jin daɗi in ga mutane sun zo da masu unguwanninsu sun kawo koke-koke koke-koke daban-daban daban irin waɗannan da yawa mun yi su. Wannan yana nufin al'ummar unguwa ne suke yi, ba wani mutum ɗaya ne yake wato faɗar wata matsala ko dan shi ta shafe shi personal Maybe yana da matsala ne ma ga wanda ya ginin, ko shi ya fara neman gurin ma bai samu ba, sai yake maka kukan haka.
Sai dai su zo a dunkule. Na'am.
Eh.
Abdullahi Ahmad Hashim a shafin Facebook ya ce yana maka fatan alkhairi, tambaya ta ita ce wai me yasa idan kuka rushe wa mutum guri ba kwa faɗar sunansa dan al'umma su kiyaye da shi cewar wanda yake yin gine-gine ne ba bisa ka'ida ba, wai kada nan gaba a ringa samun matsala yana mai kuskure ya ƙara maimaita kansa.
To yawanci zaka ga idan aka je yin aikin, musamman saboda mutum bai da gaskiya, sai a nemi mai shi a rasa. Yanzu a kwarin nan duk inda muka yi ruguzau ɗin nan ba mutum ɗaya da ya fito ice guri na ne nan, sai mutum ɗaya shi kuma adalci ya yi. Wanda nake faɗa, wanda mai El Samad, akwai gurinsa da muka ruguje, shi kuma gurinsa da muka ruguje shi da kansa ya ce ya ba da wannan guri. Ina girmama wannan bawan Allah, ya ce ya ba da izini a ruguje gurinsa don mota ta shiga, ba don ya gini akan kuskure ba, a'a, don mota ta shiga ta samu gurin da za ta ci gaba da rusau din. Ya ce gurinsa ne, warehouse ɗinsa ne, ya ce a ruguje
Don ku samu damar sukunin yin aiki.
Kaga Wannan mutum ya kamata a ce akwai wani forum da irin award ɗin nan da ake bayarwa ta jihar Kano, an ba shi award ta girmama saboda adalci ya yi wa al'umma, ya ɓata wa kansa, ya saba kansa don ya taimaki al'umma.
An ba wa gwamnati haɗin kai.
Shi ne dai mutum wanda izo ana maganar kwashe kwatar ƙofar shagonka, ya dinga kwashe kwata, ibiya aka kwashe har ta mutane ta fita, har sai da ta je ƙarshen shagon da yake ɓangaren layinsa, ba shagonsa ba, ba na yaransa ba, ba na yasa duk aka yi saboda maslahar al'umma da maslahar kansa da maslahar gwamnati, yasa da aka yi wannan. So da haka mutane irin su El Samad ya kamata a ce wato a hukumance lambar yabo.
A hukumance ai ya kamata ku rubuta masa ma lambar
Dama mun rubuta masa gaskiya, mun kuma kafafe irin wannan ina faɗa. To abinda nake cewa akwai wata award da ake yi ta jihar Kano, ya kamata a ce wa mutum irin wannan ya shigo cikin waɗanda za a girmama a faɗa abin da ya yi.
Don wasu su koyi da shi kenan.
Mutumin da ya aiki na alheri shi ake yi.
Mujahid Aliyu Muhammad ishe fatan alkhairi, mun ga an fara rushe wasu gine-ginen, wasu kuma an bar su. Me hakan yake nunawa ne, musamman wannan gini na layin ta Ambo, shi ya bi ka'ida kenan ko a'a?
To ai shi na
Maganar layin ta Amban nan fa, MD Karota, ba za a je a bincika sosai ba kuwa?
To ai ni dai a binciken da na yi, gini na layin ta Ambo an yi shi bisa ka'ida da izinin gwamnati.
To shi yasa shi ba a rushe shi ba.
Ina sake faɗa, bari in sake faɗa da murya mai ƙarfi, da izini na gwamnati.
To
Saboda haka idan an yi izini, an yi gini da izinin hukuma, wannan ba illegal gini ba ne.
To tunda kuma ya haifar da matsala shi ma akan ambaliyar, bai kamata a rushe ko sai a biya mai shi compensation ɗin da
Ai ba gaskiya ba ne. Shi na faɗa maka, mun zagaya mun gani, ba akan kwalabatin ruwa aka yi ba, tsakaninsa da kwalabatin ruwa ma da nisa. Tsofaffin ginannukan ma da suke a gurin, wanda misali wanda yake opposite wannan shine ma kafarsa kafar kwatar ruwa, wanda shugabannin kasuwar suka ce da Allah da Annabi, duk wanda bai shiga cikin kwata ba ma suna roƙon aiwa mutane maslahar al'umma a bar su, wanda duk bai shiga cikin kwata ba. Wannan ka je kai miti kai tambayi su shugabannin kasuwar da muka yi da su.
To
Shi kuma wannan ginin da suke faɗa ma, in ka ɗauke shi akwai kusan kafa 4 ko 5 tsakaninsa da kwalabati, kuma sannan da takarda ta hukuma ta ginin da aka yi.
To alhamdulillah, to Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa.
Yawa.
Masu sauraro, ai mana afuwa, nan za mu yi sallama da ku, lokacin namu ya riga ya ƙare. Kun ji yadda shirin ya kasance, tattaunawa mu da Honorable Baffa Babba Dan Agundi, MD na Karota kuma shugaban kwamitin karta kwana da ke bincike da gano gine-ginen da aka yi su ba bisa ka'ida ba kenan a birnin Kano. Honorable, mun gode, Allah ya mai da kai gida lafiya. Adamu Ismail Garki Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin, a madadin yan uwa abokanan aiki na Salisu Baffayo da Nura Bello da kuma injiniyoyinmu da suka kula da na'ura, Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za mu zama gyara kuskure.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.